Wane mutum maganar Subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba.
Wane mutum maganar Subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي وفق من شاء لخدمة كتابه واصطفى من شاء فجعله من حزبه وأحبابه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. ‘Yan uwa masu kallon mu a yau a wannan shiri namu, a tare da ni akwai ɗalibai guda biyu. Ɗalibin farko shine Malam Diya'ul Haq Muhammad Sada, wanda shi zai mana karatu da riwaya ta Warshu Annafi Tariqul Azraq. Sai ɗalibi na biyu shine Muhammad Bello Abubakar. A shirinmu wanda muke gabatarwa a wannan gidan TV mai albarka, wanda ya ƙunshi ɓangarori guda uku. Ɓangaren farko, a karatun Alƙur'ani mai girma da riwayoyi guda biyu, wato riwaya ta Warsh Annafi Tariqul Azraq. Sai ɓangare na biyu tare da riwaya ta Hafsu. Sai ɓangare na biyu bayanin ma'anar ayoyin da muka karanta a dunkule. Sai ɓangare na uku bayanin tajwidinsu da hukunce-hukunce na abin da ya shafi na riwayoyin da muka karanta, wato na Warshu da Hafsu. A yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu saurari karatun Alƙur'ani mai girma daga bakin Diya'ul Haq Muhammad Sada da riwaya ta Warshu an Nafi a Tariqul Azraq. Na'am, karanta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. ما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى. والذين كفروا عما أنذروا معرضون. قل أرأيتم ما تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض.
Na'am, wajhul ibdal.
قل أرأيتم ما تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض. أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات ائتوني. أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات ائتوني بكتاب من قبل هذا.
Ta maimaita sai ka tsaya am lahum shirkun fis samawat.
أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات ائتوني بكتاب من قبل هذا أو أثارة من علم إن كنتم صادقين. ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له إلى يوم القيامة وهم عن دعائهم غافلون. وإذا حشر الناس كانوا لهم أعداء وكانوا بعبادتهم كافرين.
Na'am, wannan ita ake kira riwaya ta Warsh an Nafi wadda ake kira kuma Tariqul Azraq.
A yanzu za mu saurari karatun Alƙur'ani mai girma da riwaya ta Hafs an Asim min tariq Shatibiyya. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. ما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى. والذين كفروا عما أنذروا معرضون. قل أرأيتم ما تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض؟ أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات؟ ايتوني بكتاب من قبل هذا أو أثارة من علم إن كنتم صادقين. ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له إلى يوم القيامة وهم عن دعائهم غافلون. وإذا حشر الناس كانوا لهم أعداء وكانوا بعبادتهم كافرين.
Na'am, wannan ita ce riwaya ta Hafs an Asim min tariqi Shatibiyya wanda Malam Muhammad Bello Abubakar ya karanta mana. Ma'ana ayoyin nan a dunkule kafin mu yi bayanin tajwidi da bambancin riwayar guda biyu ga shi kamar haka. Da Allah subhanahu wataala yake cewa hamim, a wannan abin da jamhurin malamai suka tafi a kai shine babu wanda ya san ma'anan waɗannan kalmomi ko waɗannan haruffa in ba Allah subhanahu wata'ala ba. Shi yasa Abdullahi ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu yake bayanin cewa Alƙur'ani ta ɓangaren ma'anansa ya kasu gida huɗu. Akwai ƙismi, wato ɓangare wanda Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai yake ɓanta da sanin ma'anan waɗannan kalmomin ko ayoyin, kamar farkon wannan sura da muka karanta yau, Tanzilul kitab min Allah al-aziz al-hakim, wato saukar da littafi daga Allah ne wanda yake al-aziz, shine mabuwayi, sannan al-hakim kuma mai hikima sosai, wato shine wanda ya cancanta ko wanda yake da ikon saukar da littafi, amma koma bayansa babu wani wanda yake da wannan iko in ba Allah ba subhanahu wata'ala. Sannan ma khalaqana samawati wal arda wa ma bainahuma illa bil haqqi wa ajalin musamma. Allah subhanahu wata'ala yake cewa ba mu halicci sammai ba ga baki ɗayan su guda bakwai sannan da ƙasa, wa ma bainahuma da abin da ke tsakanin su, illa bil haqqi, face da gaskiya, wa ajalin musamma, sannan kuma mun sanya musu wani lokaci sananne wanda idan wannan lokaci yayi wato za a gusar da su. Yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was samawat wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar. To saboda haka gaba ɗaya halittan da aka yi na sammai da ƙasa, Allah subhanahu wataala ya ce ya halicce su ne saboda wata hikima, ba wai haka kara zube kawai ya halicce su ba, haka kuma ababen da ke tsakanin su. Shi yasa a wata aya Allah yake cewa wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun walladhina kafaru amma unziru mu'ridun. Lalle waɗanda suka kafirce mu Allah subhanahu wataala Game da abin da ake masu gargaɗi, mu'riduna, masu kau da kai ne, wato ba sa tsayawa su ji wa'azi da ake masu da gargaɗi da ake masu, ba sa tsayawa su saurara. Shi yasa kuma ba sa cin amfanuwa ko da sun ji wannan wa'azin, saboda suna kau da kansu, ba sa son yin imani da abin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo masu da shi. Qul ara'aytum, Allah ke cewa ka ce masu ya Rasulullah, ku bani labari, ma tad'una min dunillah, abin da kuke kira koma bayan Allah subhanahu wata'ala, ko kuke bauta masa koma bayan Allah subhanahu wata'ala, aruni ma za khalaqu min al-ard, su nuna mani menene suka halitta a cikin doron ƙasa. Am lahum shirkun fis samawat, ko kuma su sun yi tarayya ne da Allah subhanahu wata'ala wajen halittan samman nan gabaki ɗayansu? To ka ce su bani labari. A ituni bi kitabin min qabli hadha, lalle su zo man da wani littafi wanda aka saukar da shi kafin Alqur'ani, wanda yake halasta masu wannan shirka da suke da Allah subhanahu wata'ala idan suna da shi. Au atharatin min ilmin, al-athara da al-atharu da atharatu da athara duka ma'anansu ɗaya kalmomin nan a Larabci. Wato au atharatin min ilmin, ko kuma wani baqiyatul ilmi shine athara. In ma dai a ce athara ko al'atharu ko atharatu, duka ma'ana ɗaya suke fa'idantarwa. Wato ko su zo man da wani ragowa na ilimi wanda suka samu daga annabawan da suka gabata, wanda yake nuna halascin cewa lalle su dinga haɗa da Allah subhanahu wata'ala da waninsa wajen bauta idan suna da shi, amma ba su da shi. Saboda haka wannan shirka da suke yi daga gare su ne suka ƙirƙira wannan abin. In kuntum sadiqin, in dai kun kasance masu gaskiya. Wa man adallu mimman yad'u min dunillah man la yastajibu lahu ila yawmil qiyamati wa hum an du'aihim ghafilun. Allah subhanahu wataala yake cewa wane ne yafi bata fiye da wanda yake kiran wani koma bayan Allah subhanahu wataala? Yana kiransa na farko ta ɓangaren addu'a ko kuma ta ɓangaren bauta, yana bauta ma wani koma bayan Allah, wanda man la yastajibu lahu ila yawmil qiyama, wanda baya iya biya masa wata buƙatuwa ko ansa masa har ranar tashin alkiyama. Ƙarƙashin wannan ne malamai suke bayani suka ce lalle a malamai ƙarƙashin wannan aya ne suke bayani suke cewa lalle baya halasta mutum ya haɗa wani da Allah subhanahu wata'ala wajen bauta. Haka kuma haramun ne ya kira wani koma bayan Allah domin ya yi tawassuli da shi, ko kuma yana ganin cewa shi zai iya biya masa buƙatarsa. Idan ya yi haka ya yi shirka. Wa hum an du'a'ihim ghafilun. Sannan su waɗannan waɗanda suke kira rafkanannu ne akan kiran da ake musu. Za mu je hutu na rabin lokaci, idan muka dawo sai mu ƙarasa bayanin waɗannan ayoyi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe ƙur'ani ba zai tsiyace ba.
Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe ƙur'ani ba zai tsiyace ba.